Assalamu alaikum wa rahmatullah. A nan wani ne yake tambaya game da yanda zai haɗa maganin HPV infection, wato human papilloma virus infection. Shi dai wannan ciwo wani nau'in infection ne, ko kuma in ce wasu nau'in ƙwayoyin cuta ne wanda mafi yawa ana haɗuwa da su ne ta hanyar saduwa tsakanin mace da namiji. Mafi yawa idan ya kama mace ko namiji, yakan haddasa ƙuraje a gaba, yana haddasa ɗaɗewar gaba, ko wurin ya dalaye, ya kwaile, ya zama ya yi jawur. A wajen mace ko namiji duk yana iya haddasa irin wannan matsala. Ba iya wannan ce hanyoyin da wato irin wannan nau'in infection yake kama mutum ba, yana iya haddasa ƙuraje a tsakankanin ‘'yan yatsu ko ma wasu sassa na jikin mutum, ko a kunne ko a leɓe. Mafi yawa ya fi kama wurin da danshi yake, duk da cewa yana kama wasu guraren inda babu danshi. Idan hakan ta faru, ana son a magance matsalar cikin sauƙi, sai a samo wato saiwar bini da zugu. Bini da zugu sanannen icce ne a duniyar mu ta Hausawa, wasu suna ce masa cini da zugu, amma dai bini da zugu shine sunan da ya fi shahara. Aka samo saiwarsa, sai a samo sassaƙin tsamiya, sai a haɗa yawansu ya zama daidai da daidai. Daga nan sai a riƙa tafasawa, ana jefa ‘yar jar kanwa kaɗan a ciki ana sha. Kofi ɗaya da safe, kofi ɗaya da daddare. Gwargwadon awon da za a dafa bini da zugu, in aka samu kamar wanda zai kai yawan mutum ya dunƙule hannunsa, ka dunƙule hannunka da shi sau biyu. Tsamiya ita ma a yi haka, sai a zuba musu wato ruwa wanda ya kai lita 4, galan 1 kenan. To shi ne sai a riƙa sha, in ya ƙare a sake dafa wani, don yana da wahalar magani, sai an dage ana yi. In Allah ya yarda za a samu sauƙi daga wannan. Sannan za a iya samun ganyen darbejiya iya shi kaɗai a riƙa tafasawa, mutum yana tsarki da shi, ko mace ko namiji, ƙurajen ko ɗaɗewar gaban duk za su mutu. In kuma ƙuraje ne a wasu sassa na jikin mutum, sai a samu man darbejiya sai a riƙa shafawa. In Allah ya yarda za a samu sauƙi daga wannan nau'in infection mai wahalar magani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.